إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuka sani, muna cikin waɗannan kwanaki masu tsada, masu albarka, kwanakin da muke laluban Lailatul Qadari a cikinsu, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana. Kwanakin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana wato raya dare, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana raya waɗannan darare da ibada, da karatun Alƙur'ani, da sallah, da addu'a, saboda alkhairan da Allah subhanahu wataala ya ware waɗannan kwanaki da su. Muna roƙo Allah ta'ala ya amsa mana addu'o'inmu na alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin waɗanda za su dace da ganin Lailatul Qadari. Allah ya sa mu cikin bayinsa da zai ‘yanta daga fushinsa da kuma azabarsa. To a cikin waɗannan kwanaki an samu wasu malamai daga ƙungiyar Izala reshen Jos suna ta kawo ruɗani, suna ta kawo wato al'amura da suke rikita al'umma saboda ƙarancin bincike da rashin ilimi, ƙarancin bincike da rashin ilimi. Suna ta maganganu waɗanda fi sabilillahi maganganu ne na jahilci. Magana ta gaskiya, iya adalcin da za a iya yi shine a ce maganganu ne na jahilci ƙwarai da gaske, waɗanda da suna da ilimi gaskiya ba za su yi waɗannan maganganu ba. To, mun riga mun ba su amsa, mun ba da amsoshi masu gamsarwa, mun jefa ƙalubale, mun karɓi ƙalubale. Sun yi maganar idan an isa a amsa musu muƙabala, to ba don mun isa ɗin ba, amma da ke muna dogaro da ƙarfin Allah da iyawarsa sai muka amsa, muka ce mun amsa, kuma muna kwaɗayin al'umma su gane gaskiya, gaskiyar ta fito yadda ya kamata, yadda kowa zai gane. To da haka muka amsa tayin muƙabala da suka yi, muka amsa, kuma har yanzu ni ina jiran wanda zai tuntuɓe ni daga ɓangaren shi wannan mai tayin muƙabala, wato Malam Kantana kenan. Sai a zo a zauna akan wannan matsala, sai a warware, mutane su sha kallo, mutane su sha kallon abin da zai gabata. Daga nan kuma mutane su yi alƙalanci su ga abin da ya gudana akan idonsu. A Kantana bayan ya jefa ƙalubale cewa a fito a karɓi maganar munazara, kuma da taimakon Allah na fito na amshi wannan ƙalubale. Abin da ya rage shine a shirya zama da Malam Kantana. Da ina cewa ma ni ba zan zauna a cikin wannan goman ƙarshe ba sai bayan sallah. To amma ni yanzu ma na janye ita wannan magana, ko a cikin wannan goman ƙarshen ne, in dai Kantana ya yadda, to zan tashi zan je ita Gombe ɗin a yi wannan munazara kuma in dawo. Nan da Gombe ai ba wani waje ne mai nisa ba, Kano zuwa Gombe zan je. Kawai abin da nake buƙata shine Kantana yanda ya ɗauko wannan magana ta cewa yana neman munazaran nan, kuma ya nemi munazara ne don a gane gaskiya, don a fahimta, da Allah ka mai da su can, don a gane gaskiya, don a fahimta, shine abin da yasa yake neman munazara.
Tun dai haka ne, ni a shirye nake. Ni a shirye nake, kuma munazara a shi kawai nake jira. To, abin mamaki, sai ga Kantana kuma ya fito yana ban amsa daga nesa. Sai ga Kantana ya fito yana ban amsa daga nesa. Abin da ya fi wannan ban mamaki shine duk abin da nake tuhumar Kantana da shi, babu abin da Kantana ya tattauna. Ga maganar Kantana, za ku ji daga bakinsa. Ina da tuhuma guda huɗu zuwa ga Malam Kantana ko zuwa ga Izalar Jos masu wannan fahimta daga cikinsu. Tuhuma ce da ni guda huɗu. Na farko, na rubuta su har da Larabci, ko Kantana zai samu ya rubuta shi ma dan ya san in ya tashi bani amsa me zai ce. To amma abin mamaki, duka abubuwan da nake tuhumarsa babu abin da ya magana akai, kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Ina tuhumarsa da jam'uhu lirriwayat min ahadisa mukhtalifa wa siyaghatuha fi siyaqin wahidin muttasiqin ka'annahu hadithun wahid aw ka'annahu khabarun wahid. Ina tuhumarsa da isa'atul faham liqaulihi sallallahu alaihi wasallam wa salatukunna fi buyutikunna khairul lakun. Ina tuhumarsa da tafriquhu bayna at-tarawih aw at-tarawih wat-tahajjud, tafriqu bayna at-tarawih wat-tahajjud. Ina tuhumarsa da cewa lam yafham ma'na qawlihi sallallahu alaihi wasallam afdalu salatil mar'i fi baiti illa al-maktuba. Tuhuma guda huɗu, amma duka babu wacce malamin Izalar Jos ya tattauna akai. Duka babu wacce ya kula, babu wacce ya tattauna. Amma bari ku ji daga bakinsa.
Kun san cikin kwanakin nan biyu Izala Jos ta sha zagi a wajen wani wai Baffa Hotoro. Amma ba ku sani ba, mu fa ya rangwanta mana. Ai dama aikinsa ne. Ku je ku bibiyi sabanin Baffa Hotoro da malamai, ku ji irin cin zarafi da cin mutunci da yake masu. Mu ya rangwanta mana. In za ka kara, ka kara, har yanzu muna bin ka bashin zagi, sai ka yi tsayi.
To kaga wannan, Malam Kantana, fi sabilillahi rauni ne kake bayyanawa idan duniya. A ce ga topic ɗinmu da muke tattaunawa, ka koma kana an zage ku, an ci mutuncin ku, a koma ma a bincika akwai malamai da yawa da na ci mutuncin su, na zage su, na yi kaza. Wannan kana bayyana rauninka. Wannan rauni ne, Malam Kantana, fi sabilillah. Wannan magana taka ba ta da ma'ana in ba rauni ba. Ba ta da ma'ana in ba rauni ba. Duk da cewa iyakacin ka zauna daga can ka ce zaka bani amsa bayan kai ka aiko da goron gayyata na munazara, kuma ka koma kana ban amsa daga nesa, shi ma ya isa shaida ta rauni. Kana bayyana wa duniya rauninka cewa ka gaza, ka fahimci wannan tattaunawa ba za ka iya ba. In ba haka ba, me ya kawo zancen an zage ka, an ci mutuncinka? Ko ba haka ba? Ai ba wannan magana bata taso ba. Yanzu ni ma da in na zo na zauna sai in ce yan Izalar Jos fanni sun zazzage ni, sun ci mutunci na. Ni ma an zage ni, an ci mutunci na, amma ba ni ba ta zagin da aka yi mun ba, ba ta cin mutunci na ba. Saboda gaskiya ni na fi ƙarfin wannan. Eh, da taimakon Allah da ƙarfinsa, ni na fi ƙarfin in zo ina wani abin nan neman a tausaya min wai an zage ni, an ci mutunci na. Ni kar ka tausaya min. Karka tausaya min ko an zage ni ko ba a zage ni ba, ko an ci mutunci na ko ba a ci mutunci na ba. Maganar da ake shine topic ɗin nan guda huɗu da na jefo maka, su ake so ka ba da amsa. Su ake so ka ba da amsa saboda mabiyan tafiya ta ɗariƙa, abin nan, ɗariƙar Jos take ko Izalar Jos, ana so su gane cewa abin da kuke kai kuskure ne. Allah ya saka fahimce ni. Shine abin da ake magana. Amma ka zo ka fake kana ɗan marairaita, kana yar murya, an zage mu, an ci mutuncin mu, wannan kana bayyana rauninka gaskiya. Wannan rauni ne. Wannan rauni ne gaskiya. Kowa ya gani.
Abubuwan da suka gabata, kowa ya ji jawaban da suka gabata, babu wani zagi ko cin mutunci. Magana ce aka yi muku raddi gwargwadon ɓarnar da kuke yi. Aka yi maka raddi gwargwadon ɓarnar da kake yi. Kana ɓarna cikin addini, jahilci yana mamaye da kai, amma ka ɗauki bakinka kana tsomawa, kana ɓatar da al'umma cikin abubuwan da baka da ilimi a kai. To bare kuma ƙananan ɗalibai da suke mabiyanka, almajiranka, kai ma al'amuran sun fi ƙarfinka, topic ɗin ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin saninka, ya fi ƙarfin iliminka, saboda gashi ka yi magana kana jahilci. To bare kuma yaran da aka yi wa rawani a bayanka a matsayin almajiranka, wai su ma magana za su yi, wai su ma magana za su yi. Wai me zai sa ba za ka dawo kan waccan magana taka ta munazara ba? Saboda ita kaɗai ce hanyar da za a warware abin nan, ita kaɗai ce hanyar da za a iya warware abin nan. Amma an ka koma daga nesa, ba za ka yi magana kan topic ɗin da na jefo ma ba. Amma na zo ga ni ga ka, ai baka isa in kawo ma topic ni da kai ido da ido ka tsallake min topic ba. Na janye maganar sai bayan sallah. Yanzu yau ɗin nan kace ka amsa, zan san yanda za a yi, za a ganna a Gombe bi iznillahi ta'ala. Zan je ai wannan zaman a samu al'umma su fahimci inda aka dosa. Ina fata muna fahimta. Da haka laifi ne kuka yi, aka yi muku raddi gwargwadon laifinku, ɓarnarku, amma babu wani abu ƙari akan haka.
Amma zan yi magana akan abu biyu ne tsakanina da Allah. Na tausaya wa Baffa Hoto, wallahi tallahi na tausaya masa. Ai wai da yake cewa ya ansa mukabalan ma, sai na rasa ta ina za a je a yi mukabala. Yanzu da yanzu da na karanta maku hadisi a Sahihul Bukhari ko hadisi na 6113, hadisin Zaid ibn Sabit, sai ya ce ai shi yasa ba yana magana akan Ramadana ba ne, domin shi yasa ma Imam Bukhari ya kawo shi a Kitabul Adab. Sai na ce Allahu akbar, yanzu wannan magana ta malami ne kuwa? To kafin ya kawo a Kitabul Adab, Malam Baffa Hotoro, Buhari ya kawo shi hadisi na 731.
To kun ji a gaba ta farko da zai fara min raddi a kai shine wai zai gaya min wai atraful hadith, wai ban san cewa wai Bukhari yakan maimaita hadisi a gurare daban-daban cikin Sahihul Bukhari ba. To wannan shine raddi na farko da zai min. Yanzu dan Allah, waye abin tausayi, Kantana? Tsakanina da kai da Allah, wane ne abin tausayi, malam Kantana? Yanzu Kantana, saboda Allah Kantana, ka kalle ni yanzu, ko ƙananan ɗalibai na Najeriya, ba na wata ƙasar ba, za ka kalli ɗalibi na ka ce masa wai, za ka gaya masa wai atraful hadis a cikin Bukhari, wai ka gaya masa wai akwai wani abu sunansa atraful hadis. Wannan shine raddin da za ka yi mun? To mun ji raddi na farko, ban san atraful hadis ba. Yanzu Kantana ya gaya mun cewa Bukhari yakan rawaito hadisi a wurare daban-daban. To mu je, to sai mai raddi na biyu.
Kuma wannan hadisin na Zaid bin Sabit din ya kawo shi a babu salatul laili a hadisi na 731, saboda
To da haka hadisin Zaid ibn Sabit yana nan a 731, kuma Bukhari ya kawo shi a 1129. To da haka wannan shine raddin da Kantana zai mun, ya gaya min wuraren da hadisan suke, cewa ni ban san inda hadisan suke ba. Kaga wannan ba ƙaramin abun kunya ba ne, malam Kantana, ba ƙaramin abun kunya ba ne. Wannan ya nuna cewa baka ma samu lokaci ka saurari raddin da dai ma yanda ya kamata ba. Amma ai wato yaranku na ƙungiyar Izala reshen Jos, ai su suka dinga shigowa ina ba su wannan karatun. Ai su suka dinga shigowa na dinga ba su karatu akan wannan abin.
Amma ba magana ce ta alfahari ko abin nan ba. Iya abin da ake so ka tattauna shine abin da mutane za su fahimci me ake magana a kai, cewa ku ne akan daidai abin da kuke faɗa, cewa kar a zo da daddare a yi tahajjudi a masallaci, wato in aka yi bacci aka tashi kar a zo masallaci, kowa ya zauna a gida. Inkarin jama'a da kuke yi a masallaci shine abin da ake so ku zo a tattauna, shine abin da ake so a tattauna. Amma kaga waɗannan maganganun da kake yi duka, wannan ya nuna rauni ne wallahi, malam Kanta, da rauni ne sosai, abin tausayi wallahi, rauni ne wannan.
Haka shi hadisi idan Buhari zai juya shi a cikin Sahihul Buhari, oh Allah, shi yasa ka koma ka je ka karanta littafin nan da ake kira Tadribur Rawi fi Sharh Taqrib Nawawi, don ka san yadda malamai suke mu'amala da hadisi a cikin littafansu, don bai sani ba. Wannan abin da yasa nace bai sani ba, shi ya ɗauka wannan hadisin tun da aka kawo shi a 6113 a nan kawai yake. To in ka ɗauko misali hadisi
Malam Kantana, to Allah ya gafarta ma, Allah ya gafarta ma malam Kantana, muje.
Itban bin Malik al-Ansari, sai da Buhari ya kawo hadisin a cikin Sahihul Bukhari wuri ɗaya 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 har guda shida. Kowace kalma ɗaya da ya ga ta kai a yi mata babi a kalmar hadisin sai ya kawo. Don haka ka ɗauka cewa hadisin Zaid bin Sabit da na karanta a cikin Buhari a na 6113 ne kawai a Kitabul Adab. Don haka kake zato. Ka koma Sahihul Bukhari ka dubi hadisi na 731.
Malam Kantana, magana ta gaskiya, ba hadisin da ka karanta kai. Babu wani hadisi guda ɗaya da ka karanta cikin Bukhari ko Muslim, ko hadisin Zaid ibn Thabit ko hadisin Aisha, duk ba hadisin da ka karanta. Abin da nake tuhumar ka shine ka wallafa wani hadisi ta hanyar tattaro lafuzan da suka zo a hadisai daban-daban daban-daban, ka jajjona ka tada wani hadisi guda ɗaya ka wallafa shi, wanda na rantse maka da Allah Kantana, in za a sa wuyanka gabas a yanka, wallahi ba za ka iya nuna inda hadisin yake ba. Dukkan abu na saurara, har waɗanda suka yi ƙoƙarin su baka kariya su ce ga inda hadisin da ka kawo yake, wallahi duka na bi na saurara, babu wanda ya iya kawo wannan hadisi naka Kantana. Babu wanda ya iya kawo inda ka samu wannan hadisin. Ga hadisin jama'a, barin kunna muku hadisin Kantana yanzu ku gani. Wannan hadisin ina tuhumar Kantana, wallahi daga nan har a tashi alkiyama ina sake rantsewa, wallahi na rantse da Allahn da numfashi na ke hannunsa, wallahi daga nan zuwa tashin alkiyama babu inda Kantana zai samu wannan hadisin. Babu shi, ba wani littafi da za a iya buɗewa a duniya a karanto wannan hadisin na Kantana. Barin kunna muku kuji.
Ingantattu, ruwayan Imam Buhari da Muslim. Manzon Allah ya umarce ku ku yi nafila a cikin gidajen ku, kar ku je masallaci. Ingantattun hadisai ne da ba su da tawili. Saboda hadisi ingantacce a cikin Buhari, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kharaja fi lailatul ula min ramadana.
Hadisi ingantacce a cikin Bukhari, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kharaja fil lailatul ula min ramadana. Wallahi tallahi duk Bukhari babu wannan hadisin. Duk cikin Bukhari, ku ɗauko Bukhari ku buɗo mana, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kharaja fil lailatul ula min ramadana. Yanda wannan Kanta ne yake karanta hadisin nan, bari ku ji.
Wasaniyati wasalisa fa salla bi ashabihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin daren Ramadana, daren farko sai ya fito sai ya nafila a cikin masallaci. Sai sahabbai suka zo sai suka bi shi sallah. Sai ya fito na biyu, sai aka karu.
Wannan hadisin babu wannan lafazin a cikin Bukhari daga farkon Bukhari har ƙarshe. Fil Bukhari annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja fil lailatil ula min ramadana, babu a cikin Bukhari gaba ɗaya. Wallahi babu, ƙarya ne wallahi Kantana, kai haƙuri, ƙarya ne, ka zaba Kantana, babu wallahi.
Wallahi ƙarya ne, babu wannan. Idan hadisin Aisha radiyallahu anha kake son kawowa, ba inda ya zo da wannan lafazin. Babu inda hadisin Aisha ya zo da wannan lafazi. Ruwaya kake bil ma'ana, Kantana, ruwaya kake bil ma'ana, wannan larabcin da kake faɗa kana nufin hadisi ne a cikin Bukhari, ko larabcinka ne na Kantana? Larabcinka ne naka na karan kanka kake wallafawa dar wato ƙoƙarin rawaito wani hadisi da ma'anarsa? In kana nufin wannan lafazin akwai shi a cikin Bukhari, wallahi ƙarya ne, babu. Idan kana nufin ruwaya kake bil ma'ana, to ka cakuɗa hadisai, ka gutsutsuro gaɓoɓi daban-daban na hadisai daban-daban, na labaru daban-daban, ka tashi labari ɗaya. Ba zai taɓa zama gaskiya ba. A ce akwai labaru guda biyu, ɗaya an yi shi ran Alhamis, ɗaya an yi shi ran Juma'a. Ka dinga gutsira daga waɗannan labaru guda biyu kana jonawa, nan ka gutsira, ka dawo ka gutsira daga labarin ranar Alhamis, ka koma ka gutsuro game da labarin da aka bayar ya faru ranar Juma'a, har ka tada wani labarin mai zaman kansa tsakanin Alhamis da Juma'a. Wannan ƙarya ce za ka yi. In kai haka za ka yi manzo Allah ƙarya, za ka tashi labarin da bai faru ba. Ka gane? Zaid ibn Sabit ya ba da wani labari daban, Aisha radiyallahu anha ta ba da wani labari daban. In ka je kana gutsurowa daga hadisin Aisha, sannan ka koma ka gutsuro daga hadisin Zaid ibn Sabit, ka tashi wani hadisin mai zaman kansa, wallahi za ka yi wa annabi ƙarya, za ka ba da labarin da babu shi. Wai me yasa wai ba za ka dawo kan maganar munazarar nan ba ne, in zo in same ka dan mutane su gane?
Sai yi sallah da jama'a, suka bi shi sallar nafila. Sai ya fito na uku, sai jama'a ta karu, sai ya jagorance su sallah, suka bi shi sallar nafila. Kaga wannan hadisi yana nuna ya halatta a yi sallar nafila a masallaci kenan ko? Summa izdahama almasjid fi lailatin rabi'a. Sai a dare na huɗu masallaci ya cika makil.
Wannan ma'anar, ba lafazin ba, ma'anar da yake kawowa wannan yana kama da hadisin Az-Zuhri an Urwa an Aisha. Wannan ma'anar da yake kawowa yana kama da hadisin Aisha wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah ta tarawihi tsawon kwana 3, yana jan sahabbai sallah da daddare a dararen watan Ramadan. To amma abin mamaki, bari ku ji yanda zai ƙare, yanda zai ƙarasa ƙarshen hadisin. Yanzu zai fita daga wannan hadisi da yake faɗa wanda yake kama da hadisin Aisha. Na ce lafazin ba hadisin Aisha ba ne. To amma mu ɗauka cewa hadisin Aisha yake son kawowa, kuskure yayi, bai kawo lafazin ba daidai. To mu ɗauka cewa hadisin Aisha yake kawowa, to bari ku ji abin da zai ce daga ƙarshe.
Jiran annabi, falam yakhruj sallallahu alaihi wasallam. Sai zama annabi bai fito ba. Suka jira, suka jira, suka jira, falam yakhruj, annabi bai fito ba. Hatta hasiba ba'dul ghafilina babahu bil hasba. Haka hadisin ya ce. Har sai da wasu masu gaggawa cikin sa.
Kaji wai, hatta hasiba babahu ba'd ahli almasjid bil hasba. Ya fara zance mai kama da hadisin Aisha, sai kuma ya tsallako sai ya koma hadisin Zaid ibn Thabit. Hatta hasiba babahu ba'd ahli almasjid bil hasba. Wannan hadisin Zaid ibn Thabit ne, wani lafazi ne daga hadisin Zaid ibn Thabit. Kai kuma ka je ka ƙirƙiri wasu lafuza naka, kana ƙoƙarin wato rawaito hadisin Aisha. To ya kamata a ce ka ƙarasa hadisin Aisha kama yanda yake. Ko da baka iya kawo lafuzansa ba, yi ƙoƙarin kawo ma'anar, ko da kuskure ne. Ko da kuskure ne, yi ƙoƙarin kawo ma'anar hadisin Aisha. Ya za ka yi abin nan biri da wando mage da hula? Ya za ka faro magana kama kana ƙoƙarin rawaito hadisin Aisha, sai kuma ka ce hatta hasiba babahu ba'du ahlil masjid bil hasba? A ina wannan ya zo a cikin hadisin Urwa an Aisha radiyallahu anha? Wallahi babu. Wallahi ƙarya ne jama'a. Shine wannan kwaɗan da nake so ya amsa, kowa kuma ya kasa amsawa. Yaransa dai sun yi ta ƙoƙari, 'yan ƙungiya, kowa da ɗan rawaninsa, wannan daga Damaturu, wancan daga ina ne, wancan daga ina ne.
Kowa da ɗan rawaninsa yana ƙoƙari zai ba da amsa. To amma abun mamaki, masu ba da amsar gaba ɗaya ba su san ma me ake tuhumar malamin nasu ba, sun dai ji cewa an ce an yi wa malamin su raddi. To iya abin da suke da shi na ma'aluma kenan, iya abin da suka sani shine an yi wa malamin su raddi, amma ba su ma san me ma ake tuhumarsa da shi ba. Ka duba ka ga, ka duba ka ga, ya ɗauko magana wacce ko a hadisin Aisha ɗin babu wannan lafazin, amma mu je a haka, mu je mu ɗauka cewa ruwaya kake bil ma'ana. Ya akai ka kawo maganar hatta hasiba babahu ba'd ahli masjidi bil hasba? A ina wannan yake hadisin Aisha? Wai zaka yadda in zo Gomban nan ko ba za ka yadda ba?
Sahabbai suka ce ko yayi bacci ne ko ya manta ne, suka nemi tsakuwa suka je suna jifan ƙofar gidan manzon Allah. Ba nan cin mutunci ba fa, in yayi bacci ne wannan karar jifar ta tada shi, in ya manta ne wannan karar jifar ta tunatar da shi. Fa kharaja ilaihim mughdaban, sai annabi ya fito daga cikin gida cikin fushi, cikin fushi. Hakan nassin hadisi ya ce. Annabi ba mai fushi ba ne, amma a ranar da fushi ya fito sai ya daga labule, sai ya hango su a masallaci, sai ya ce musu: ayyuhan nas, ya ku mutane, innahu lam yakfa alayya makanukum hadha. Yace ku sani, ba wai ban san kun zo kun taru a masallacin nan ba ne, ina sani da taruwan ku. Wa amadan fa'altu zalik, da gangan naki fitowa. To me umarnin da zaka ba mu? Sai annabi ya ce maza fa ba mata ba. Sai annabi ya ce musu: fasallu ayyuhan nas fi buyutikum. Ni
To Malam Kantana, abin da na faɗa shi zan maimaita ma. Wallahi tallahi babu wannan hadisin da yanda kai tsara shi ɗin nan, wallahi babu shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito yayi sallah ta kwana ɗaya da kwana biyu da kwana na uku. A dare na huɗu manzon Allah da ya fito sai ya ɗaga labule ya fito mughdaban, suka jefi kofarsa da tsakuwa, ya fito mughdaban ya ce kowa ya koma gidansa, ayyuhan nasu sallu fi buyutikum. Wallahi wannan hadisin wallafa shi kai a haka, amma babu inda ya zo a haka. Wallahi wallafa shi kai. Idan kana musu, ba ni damar zuwa Gombe. Na amsa tayin munazara ka, ba ni damar zuwa Gombe. Zan zo ma da Bukhari mu gani ko Izalar Jos tana da nata Bukharin da ta buga ne daban. Shi yasa muke ta samun saɓani mu da kai. Kuna da wani Bukharin naku ne da kuka buga daban, shine aka samu matsala, ko kuma yaya abin yake? Wallahi babu wannan, babu wannan hadisin da wannan zubin, wannan zubin da yayi. Wallahi hadisai ne guda biyu ko uku yake ta gutsira daga kowane ɓangare ya tada wannan. Wasu lafuzan ma kwata-kwata babu su a hadisan gaba ɗaya, kama yanda ya fara ɗin nan, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kharaja fil lailatul ula min Ramadan. Wannan lafazin wallahi babu shi a hadisin Aisha, babu shi a hadisin Zaid ibn Thabit, wallahi babu shi a Bukhari gaba ɗaya. Haba da Allah, haba, za ku bar mu mi taran tsaran sai muna azumi? A gama rantsa-rantsan nan mana, mu zo a zo a zauna a Gwamban, zo in same ka a Gwamba ɗin mana. Me amfanin mu zauna muna ta rantsa-rantsa daga nesa? Na ce wannan abin da ka shirya lafuza ne ka shirya, hadisi ne ka wallafa abinka, hadisi ne ka wallafa abinka, amma kwata-kwata babu wani hadisi wanda ka karanta. Kai baka karanta hadisin Zaid ibn Thabit ba, kai baka karanta hadisin Aisha ba. Muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Kai baka karanta hadisin Zaid ibn Thabit ba, kai baka karanta hadisin Aisha ba. Shi yasa nace maka abin da ka karanta babu shi, babu, babu Kantana, babu. Ka ji tsoron Allah, Malam Kantana, ka ji tsoron Allah, ka yadda kawai in zo in same ka a Gomban nan dan a warware. Allah ya saka fahimce ni. Abu na gaba shine, Malam Kantana, ka bayyana jahilcinka ƙarara. Kar ka je kuma ka ce an ci mutuncinka, an zagi ƙungiyar Izala reshen Jos, tunda an ce kai jahili ne. Wannan magana gaskiya ce, kuma ba wai da manufar cin mutunci ba.
Da manufar nasiha, a gaya maka gaskiya don ka gyara. Yawwa, in za a aike ka, ka je neman ilimi, ka je neman ilimi. Amma dai magana ta Allah shine, wallahi tallahi jahilai ne a ita wannan tafiya ta ku. Wallahi tallahi jahilai ne, jahilai sosai kuwa. Abu na gaba shine hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa mata, wa salatukunna fi buyutikunna khairul lakun. Da manzo Allah ya ce wa mata, sallar ku a cikin gidajen ku ita ce mafi alkhairi. Wallahi Kantana bai fahimci wannan hadisin ba, bari ku ji.
Mafificin sallar mutum in dai ba ta farilla ba shine wanda ya gida. To dan Allah, wanda yake neman lada ta tsakani da Allah, ɗan Ramadana ta zo, ina zai yi sallah?
Gidansa.
Wanda zai ce man to ai Maka suna yi. To yanzu kai a wajen ka malaman Maka sun bi annabi kenan ko? Gaskiya ne, annabi ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allahi, amma sai ya ce me? Wa buyutuhunna khairul lahunna.
Malam Kantana ya ce gaskiya ne, annabi ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Manzo Allah ya ce kar a hana mata zuwa masallaci. Kantana ya ce amma manzon Allah ya ce wa buyutuhunna khairul lahunna, amma su sallar su a gidajensu shine mafi alkhairi gare su. To bari ku ji ma'anar wannan hadisin a wajen Kantana. Bari ku ji fahimtar da Kantana ya yi wa wannan hadisin.
Shekara hana su masallaci. Sau matarka ta ce ita tana son ta je masallaci, ka ce a ba laifi, Allah ya ce, annabi ya ce kar hana ki. Amma kuma annabin nan da kike son ki bi dokarsa, dan haka zaki je masallaci, shi kuma ya ce maki ɗakin ki ya fi maki alheri. To in kai kayi da'a wa umarnin annabi akan ta je, to ita bai kamata ta yi da'a wa abin da annabi ya zaba mata ba? Ya kamata ta yi ko bai kamata ba? Sai ta ce a duk da ɗakin ne bi alheri, ni zan je can. To kaga ba dan Allah take ba, dan duk mutum abin da zai yi mafi alheri yake nema. To wanda ya ce
Wai idan mata suka ce eh, mun yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallar mu a gidajen mu tafi alkhairi, amma za mu je masallacin. Kantana ya ce duk matar da ta ce haka, to ba dan Allah za ta zo masallacin ba. Idan ta ce ta yadda gidanta ya fi masallaci kamar yadda manzon Allah ya faɗa, amma ta zaɓi za ta je masallaci, to Kantana ya ce to duk matar da ta ce haka, to ba dan Allah za ta zo masallaci ba. Kantana, ina ka samu wannan maganar? A ina za ka iya karanto mana ita? Wa ya faɗi wannan maganar? A ina za ka iya karanto ta? Wani malami ne kake da shi? Wa ya riga ka faɗin wannan maganar? Wane ne ya ce haka? Kaga bai fahimci hadisin ba, miskin, abin tausayi, bai fahimci hadisin ba. Kai Kantana, kai ne manzon Allah ya baka umarni, la tamna'u ima Allah masajid Allah. Nahaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an man'in nisa anil masajid. Manzon Allah ya hana ka ka hana matarka zuwa masallaci. Kai manzon Allah ya hana ka. Wajibi ne kai wa manzon Allah biyayya cikin wannan hani da manzon Allah ya yi maka. Amma su mata ba umartar su manzon Allah ya ce ku yi sallah a gidajenku, kar ku zo masallaci. A'a, manzon Allah bai hana mata zuwa masallaci ba, bai kuma umarce su da cewa su yi sallah a cikin gidajensu ba. Abinda manzon Allah ya yi shine ya ba su labarin cewa sallarsu a cikin gidajensu ta fi alkhairi. Saɓo ɗaya da mata za su yi idan suka ce ba su yadda da wannan labarin da manzon Allah ya bayar ba, suka ce a'a, sallar mu a masallaci ta fi sallar mu a gidajenmu, to wannan sun ƙaryata labarin da manzon Allah ya bayar. Amma matuƙar suka yadda da wannan labarin da manzon Allah ya bayar, ba su da ja cewa eh, sallar mace a ɗakinta a gidan mijinta shine mafi alkhairi sama da ta zo masallaci. Matuƙar suka yadda da wannan, to zuwansu masallaci ba laifi ba ne, ya halatta su zo masallaci, har ma manzon Allah ya hana wanda zai hana su zuwa masallaci. Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a hana su zuwa masallaci. Wato Kantana la yufarriqu bainal khabar wal insha. Da manzo Allah ya ce maka la tamna'uhunna masajidallah, Kai wannan insha ne, al'amru ne, umarni ne manzon Allah ya baka. Ku maza kenan, kar ku hana mata zuwa masallaci, umarni ne manzon Allah ya muku. Amma su mata alkhabar ne, labari ne manzon Allah ya ba su. Matsala ɗaya da za su samu, su ƙi yadda da wannan labarin da manzon Allah ya bayar, wato su ƙi gasgatawa. Abin mamaki, Kantana da bakinsa ya ce idan mace ta ce eh, ta yadda sallarta a gida ita tafi alkhairi kamar yadda manzon Allah ya faɗa, amma ta ce masallaci za ta je, Kantana ya ce to in ta zo masallaci ba dan Allah ta zo ba. Wai in ta zo masallacin ba dan Allah ta zo ba, tunda dai wai bata zaɓi wanda ya fi alkhairi ɗin ba. Kaga wannan ba ƙaramin jahilci ba ne, Kantana. Wannan ba ƙaramin jahilci ba ne, Kantana. Wato duk wanda ya yi wani abu wanda ba shine mafi alkhairi ba, wato ba dan Allah ya yi abun ba. In aka baka zaɓin abubuwa guda biyu, aka ce yi kaza, ka yi kaza, shi ya fi alkhairi, in ba kai wanda ya fi alkhairin ba, ba dan Allah kai ba. Yanzu ranar Juma'a, abin da ya fi alkhairi ga liman in zai yi sallar asuba ranar Juma'a shine a raka'a ta farko ya karanta Suratul Sajida, a raka'a ta biyu kuma ya karanta Suratul Insan. Wannan shine mafi alkhairi, saboda wannan shine sunna, haka manzon Allah yake yi. Yanzu duk limamin da ya zo ran Juma'a ya ja mutane sallah da asuba ranar Juma'a, bai karanta Suratul Sajida ba, bai karanta Suratul Insan a raka'a ta biyu ba, wato sallarsa ta Juma'a ba dan Allah, sallarsa ta asuba ba dan Allah yayi ta ba kenan. Daga cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan shine mafi alkhairi, ran Juma'a idan manzon Allah ya idar da huɗuba, zai ja sallar Juma'a, yana karanta suratu abin nan al'a'la, yana karanta Suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la, sannan ya karanta Al-Ghashiya. Da haka duk limamin da ya ja mutane sallar Juma'a bai karanta sabbih isma rabbikal a'la ba, sabbih isma rabbikal a'la, bai karanta hal ataka hadithul ghashiya ba a raka'a ta biyu, to shi ma wannan sallarsa ta Juma'a da yayi ba dan Allah yayi ba kenan. Kaga wannan wani irin jahilci ne, Malam Kantana. An ce muku jahilai, ku yi ta faɗa. In an ce jahilai, ku ɗauka zagin ku ake yi. In an ce abin da kuke yi jahilci ne, ku ɗauka cin mutunci ne. Babu cin mutunci a nan, abin da ake faɗa muku gaskiya ne. Wannan jahilci ne ƙarara, Malam Kantana, kake nunawa.
To ita bai kamata ta yi da'a wa abin da Annabi ya zaba mata ba? Ya kamata ta yi ko?
Manzon Allah ba umarni ya bata ba bare ta yi ɗa'a. Manzon Allah labari ya bata, gazgatawa za ta yi. Salatu kunna fi buyuti kunna khairul lakunna, sai ta gazgata abin da manzon Allah ya faɗa. Amma idan ta tashi za ta yi sallah ɗin, sai ta zaɓi zuwa masallaci, shi ma alkhairi ne, sai dai gidanta ya fi alkhairi. To in ta zaɓi wanda shi ne a ƙasa, wato alkhairinsa bai kai sallarta a gida ba, wato zuwa ta masallaci, in ta zaɓi wannan sai a ce wai ba dan Allah ta zo masallaci ba. A wace fahimta ce wannan?
Ko bai kamata ba? Sai ta ce a duk da ɗakin ne bi alheri, ni zan je can. To kaga ba dan Allah take ba, dan duk mutum abin da zai yi mafi alheri yake nema.
Kun ji? Wai in dai ta ce to duk da cewa ta yarda ɗakin ta shi ya fi alkhairi, amma za ta masallaci, wai ba dan Allah ba ne. To kenan tunda ba dan Allah za ta zo ba, za ka hana ta zuwa masallaci kenan. Kantana, ni tambaya ta da zan yi yanzu, idan matarka ta ce za ta je masallaci sallar tarawihi, wacce Kantana yake kira tahajjudi, wai saboda an taso ƙarfe 1 ko an taso 12n dare, wai shi bai yadda cewa sunanta tarawihi ba. Wannan ita ce gaba ta uku da muke tattaunawa da kai. Menene dalilin da ya sa wato in dai ba bayan sallar isha kai tsaye aka yi sallar nan ba, kai baka yadda tarawihi ba ce? Me yasa an taso 12n dare ko ƙarfe 1n dare ba sunanta tarawihi ba, sunanta tahajjudi? Me yasa? An ce muku ku jahilai ne, kun ƙiya. Menene dalili? Meye ilimi? Ina hujja, ina dalili a ilmance?
Me yasa idan na yi bayan sallar isha shine na yi tarawihi, amma in na dawo ƙarfe 12n dare wannan ba tarawihi ne ba? A ina ka samu wannan? Buɗe littafi ka karanta. Buɗe littafi ka gaya min wannan maganar, a ina take? Kai. Abin takaicin da yawa yake wallahi.
To wanda ya ce ɗakin ne mafi alheri ma shine annabi. Shi yasa a zamanin annabi.
Eh man, ai ba a musu akan wannan. Manzo Allah shi ya ce mata ɗakin ta shine mafi alkhairi. Kuma manzo Allah da ya ce ɗakin ta shine mafi alkhairi, kuma ya ce maka idan ta ce ba a ɗakin ta za ta yi sallar ba, masallaci za ta zo, manzo Allah ya ce kar ka hana ta. Sai me? Menene abu rikitarwa a nan? Abu na gaba shine Kantana, abu na huɗu kenan, Kantana lam yafham ma'ana qawlihi sallallahu alaihi wasallam afdalu salati almar'i fi baiti illa almaktuba. Manzo Allah ya ce dukkanin sallah in dai ba ta farilla ba to a yi ta a gida shine mafi alkhairi. Muka ce Kantana bai fahimci wannan maganar ba. Muka ɗauki Sharhu Muslim na Imamun Nawawi, muka karanta ma'anar wannan hadisin a wajen Imamun Nawawi. Muka ɗau Fathul Bari, muka karanta ma'anar wannan hadisin a wajen Ibnu Hajar. Muka karanta ma'anar wannan hadisin a wajen Abdulaziz ibn Baz, Imamu Ahli Sunnah alaihim rahmatullah. Muka tabbatar wa Kantana cewa bai fahimci wannan hadisin ba, yana fassara shi kuskure. Hadisin bai shafi ƙiyamu Ramadan ba. Ƙiyamu Ramadan al-afdalu fil masjid, jama'atan fil masjid. Salatu tarawihi mafi alkhairi shine a yi ta a masallaci. Mafi alkhairi shine a yi salatu tarawihi a masallaci cikin jam'i, ba a gida ba. Amma sauran nafulfuli na yau da gobe, ƙiyamun laili na yau da gobe, ka dinga yin abinka a gida shine mafi alkhairi. Kar ka dinga tasowa, ko da kana da mukullin masallaci, ka dinga tasowa kana tawowa masallaci kana ƙiyamun laili. A'a, yi abinka a gida, kar ka maida, wato kar ku maida gidajenku kama makabarta, ba kwa karatun Alqur'ani. La taj'alu buyutakum qubura, wala la tattakhidhu buyutakum qubura, la tattakhidhu almasajida, la tattakhidhu almasajida ala alqubur, wala tattakhidhu buyutakum qubura. Kar ku maida gidajenku makabarta ta hanyar rashin yin karatun Alqur'ani a ciki. Haka nan kar ku maida makabarta, wato masallaci, ta hanyar kai wata ibada wacce ba a yin ta a makabarta, ku je ku yi ta a makabarta, kama karatun Alqur'ani. To daka ni gaɓoɓi na a lasafce suke. Ina da gaba ta farko, Kantana, da Allah ɗauki ka rubuta. Wannan nake so ka ban amsa in ka tashi dawowa karo na biyu. Idan kuma ka yadda da maganar munazara, to sai mu zo mu yi. Ina tuhumar ka akan jam'uka lirriwayat min ahadith mukhtalifa wa siyaghatuha fi siyaqin wahidin muttasiqin litufida hawak ka'annaha hadithun wahid. Ina ja da kai akan wannan. Abu na biyu, ina tuhumar ka da isa'atul faham liqaulihi sallallahu alaihi wasallam salatukunna fi buyutikunna khairul lakun. Abu na uku, ina tuhumar ka da wai in aka tashi, in aka yi bacci aka tashi aka dawo 12n dare ko ƙarfe 1n dare, wai baka yadda wannan sallar sunanta tarawih ba. Wai wannan sallar kai baka yadda tarawihi ba ce. Da haka duk dalilan da suke nuna cewa ai tarawihi, kana ganin wannan sallar ba za ta samu ba tunda dai aka yi bacci aka taso. Za ka iya karanta mana inda ka samo wannan jahilci? Wa ya gaya maka wannan magana? Abu na uku, maganganun malamai da na karanta maka ƙarƙashin faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam afdalu salatil mar'i fi baiti illa al-maktuba, maganar Imam Nawawi kuskure ne ko daidai ne? Maganar Ibn Hajar daidai ne ko kuskure? Maganar Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz da na karanta ma daidai ne ko kuskure? Da malamai da yawa, amma iya waɗannan, me zaka ce akan waɗannan, daidai ne ko kuskure?
Wannan shine. To amma sai ya ce wai zai mun raddi, wai ban san atraful hadis ba. Wai zai mun raddi cewa wai Bukhari ya karwaito hadisi ya kawo shi a wurare daban-daban. Kantana, Kantana, ka san ni kuwa? Abu na biyu zai mun raddi shine wai hadisin Zaid ibn Sabit na ce ba azumi bane, kuma shi kuma ya ce lallai azumi ne. Yanzu da wannan zaka fake maganar cewa hadisin Zaid ibn Sabit da azumi ne ko ba da azumi bane? Yanzu me muhimmancin wannan? Hal lahu mafhum? Ai ba shi da wani mafhumi, wannan ba wata magana ce mai muhimmanci ba. Mu je na sallama maka, na baka cewa hadisin Zaid ibn Sabit din da azumi ne, to sai me? Hadisin Zaid ibn Sabit da azumi ne, amma kai ka karanta hadisin Zaid ibn Sabit ne? Ka karanta hadisin Zaid ibn Sabit? Ai baka karanta hadisin Zaid ibn Sabit ba. Zuwa kai kwado cikin hadisai daban-daban dan ka tada abin da zaka tayar. Hadisin Zaid ibn Sabit, ko da mun sallama maka cewa da azumi din ne, to me zaka in an sallama ma da azumi din ne, to yi magana mun ji. Na ce ma hadisin Zaid ibn Sabit da azumi ne, sai me? Ka warware yanzu waɗannan tambayoyin guda huɗu. Yanzu muka ce maka hadisin Zaid ibn Sabit da azumi ne, da azumi ne. Wasu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka zo, yana sallah a wani ɗan kewaye da aka yi masa a masallaci, suka zo suna bin sa, ya fito ya ce musu ku koma ku yi sallolinku a gida. Mu ce hadisin Zaid ibn Sabit da azumi ne, mu je a haka da azumi ne. Tunda na karanto ma maganar Ibn Hajar baka yadda ba, to mu je cewa da azumi ne. To tunda da azumi ne, ya rusa abinda sahabban manzo Allah suka yi ijma'i a khalifancin Umar na dawo da salatu tarawihi masallaci cikin watan azumin Ramadan, cewa a zo masallaci a yi jam'i, ijma'i na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisin yana cin karo da wancan aikin da Umar ibn al-Khattab yayi na haɗa mutane su yi salatu tarawihi jam'i a masallaci da liman. Shayi tallahi, shi ne Imamu Shafi'i yake cewa ma nazartu jahilan illa ghalabani wala aliman illa ghalabtu. Idan aka haɗa tattaunawa da mai ilimi, yanzu za ku ga na gama da shi, saboda shi mai ilimi in ka kawo hujja ya san ka ƙure shi, ka kawo hujja. To shi jahili in ka kawo hujjar ma bai san ka kawo ba, kai ka san hujjar ma. Bare wai ya karaya ya gane cewa an kawo hujjar da tafi ƙarfin tasa, shi bai ma san hujjar ba, bare ya gane an kawo. Dole shine halin da muke ciki. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ta'ala ya datar da mu. Amma wannan shine kawai jama'a, wannan shine. Allah ta'ala ya datar da mu. Waɗanda suke kusa za su iya kira na, za su iya kira na. Kuma kada wani yaro da ɗan rawani ko wasu matasa da ɗan rawani a goshi haka daga Izalar Jos su ce wai za su kira ni, wai zan yi munazara da su. Magana ta Allah, ba alfahari ba, ba wani abu ba, wallahi tallahi babu wani wanda nake gani a tafiyar Izalar Jos a cikin waɗannan yaran masu ɗan rawani. Ba ni da sa'a, ba alfahari ba, wala ba ni da sa'a wanda zan zo in zauna da shi. To in zauna da shi mu ce me? In zauna da kai ka ce me? Ai da abubuwan nan ba kai nake tuhuma ba, ba kai nake tuhuma ba. Wannan Ɗalha nake tuhuma, Kantana, Malam Ɗalha Kantana shi nake tuhuma. Laifuka ne na Kantana, kuma kai ka zo ka me za ka kare abin da Kantanan ya yi? To ba matsala, in dai a masallacin Kantanan ne, kuma ya zama Kantanan yana zaune ga Kantanan, to zai iya cewa to wane na wakilta ka abin nan, ka wakilce ni a yi munazarar. Eh, wannan zai iya yiwuwa, ba matsala. Mu je masallacin Kantanan a Gwamban, sai Kantanan ya ce na wakilta wane akan abu kaza, ya ku yi munazara da wane.
Ya zama ga kantanan a zaune. Assalamu alaikum warahmatullah. Wani yana ta kira amma ba shi da network. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Ina magana da Muhammadu Bukhari daga Darazo.
Malam Muhammadu Bukhari daga Darazo, muna maraba, bismillah.
Masha Allah. Na ce gaba guda ɗaya so ne dan yi bayani a kai.
Eh. Malam, kama kana da matsalar network ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ya shirki na gaji a ibada.
Barka dai, da wa muke magana?
Ibada Allah ya sunana. Jina?
Assalamu alaikum, da wa muke magana?
Wa alaikum Muhammad daga nan Kano.
Malam Muhammad daga Kano, bismillah.
Allah ya saka.
Amin, amin, Malam Muhammad, Allah ya amsa.
Mun nan yake bani mamaki da mutanen musu da wanda wasu su magana kan wannan abin tsakani da Allah. Abin akwai mamaki wallahi. Ga hadisi ta sunna mutum, amma mutane fa ne haka tsakani da Allah fa.
Eh, daban mamaki.
Jirgin musu da sai su ba kan wani abubuwa hadisi inganta cewa su maza Allah wannan hadisi Allah ya saba.
Amin, amin. Amin, amin. Akwai Malam Muhammadu Bukhari daga Darazau, kama yana da matsalar network. Muna ta ƙoƙarin ɗaga kiranka amma ya ƙi yiwuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Sheikh.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Muhammad to Abuja.
Masha Allah, muna maraba, bismillah.
Sheikh, ba abin ka ba shi hujjoji duk a musu, Sheikh, ka kafa musu. Abin da da shi kawai biyanci ne ma, ba komai ba ne. Da kuma kare son zuciya wasu manyan malamansu. Na'am. To amma Sheikh, sai dai abu guda ɗaya wanda mu muna yawan bibiya, amma gaskiya na ɗan sosa mana rai, Sheikh. Yawa, wannan ɗan kalmomin ɗan jahilcin nan da kake ɗan lattaba musu nan, Sheikh.
Na'am, Malam Muhammad, muna jin ka.
Shine yake ɗan sosa suna ba. Na'am. Eh, wannan kalmomin na
Malam Muhammad, Malam Muhammad ko daga Abuja. Malam Muhammad, kama kana da matsalar network ne. Muna godiya sosai. To, malam, ba su ce musu jahilai ba, ni na ban san sunan da za a gaya musu ba, saboda magana ta Allah, abin da suke yi jahilci ne ƙarara. Jahilcin ma mai ban al'ajami, mai ban mamaki sosai da sosai. Wallahi jahilci ne sosai. Allah ya rufa asiri. WhatsApp call only, ta WhatsApp kawai za a kira mu. Ina ji waɗanda suke kiran mu kai tsaye su suke jawowa ma wannan kiraye-kirayen namu na WhatsApp ɗin ba sa fitowa sosai. WhatsApp call only, ta WhatsApp kawai za a kira. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Yawwa, barka dai, da wa muke magana? Da wa muke magana?
Hotoro, kana magana
Masha Allah, to muna jin ka, bismillah.
Da ba suna Lagos.
Eh, muna jin ka, bismillah, bismillah. Muna jin ka.
Mun saurari karatu, mun sha madarar ilimi gaskiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Allah kuma ya jagora, ya ƙara ɗaukaka malam. Allah ya sanya muna a mizanin mu na alkhairi.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Kai sai kiran da zan yi ga shi Malam Kantana da cewa ya ji tsoron Allah sakamakon abubuwan da yake koya mutane ko abubuwan da yake ƙoƙari ya yi condemning wa ɗalibansa kenan, wayanda suke bin shi ido rufe. Wannan ba addini ba ne. Muna kiran shi da cewa ya ji tsoron Allah, ya dawo makan gaskiya. Bayan sun nan wallahi sun san gaskiya, kawai suna yin abu ne sakamakon son zuciya, kuma shi addini ba a yin sa da son zuciya. Muna ba shawara da cewa su tsoron Allah, da yake cikin su akwai mutane kirki daga cikin su, ba duka ne suka taru suka zama ɗaya ba. Muna ba shawara da cewa wayanda suke da wannan aƙidar ta son zuciya, muna ba tsoron Allah su dawo makan gaskiya, su dawo ka su dai.
Kana ji malam, ni abu ɗaya nake cewa, wai me zai hana ba za a yi munazaran nan ba, tunda yanzu ni na janye magana ta cewa sai bayan sallah. Na janye magana da nace sai bayan sallah ɗin nan, na janye. Yanzu ina shirye a yi munazaran nan a cikin goman ƙarshen nan, zan je har Gombe. To me zai hana ba za a yi ba?
To alhamdulillah, Mu ma alhamdulillah, gaskiya muna goyon bayan ka, sakamakon su tabbatar da cewa eh lallai madarar ilimi ake karanta suwa, ba wai ilimi ake karanta suwa don son
Wallahi malam, mutanen abin tausayi, abin tausayi, abin tausayi, abin nasu.
Wallahi abun tausayi ne, sakamakon suna cusa ɗaliban su kamar kan mu.
Abin tausayi. Abin da zai baka tausayi shine zaka ga wai da gaske su fa su sun ɗauka wai Ahlus sunna ne, kuma wai sunna din suke so.
Kuma saɓani suna saba ma sunna, kaga ba
Wallahi zaka ga mabiyan nasu daga ciki zaka ga akwai waɗanda da gaske zaka ga gaskiya suke so kuma sunna din suke so, to amma kaga abin da aka dora su akai, jahilci na ban mamaki. Allah ya rufa asiri, Allah ya rufa asiri, Allah ya rufa asiri. Muna godiya, mun gode sosai. Haka kawai ku fito, ko a kira ni kai tsaye, ko a turo min saƙo a ce an amsa gayyata ta a Gombe, an amsa gayyata ta Kantana. Da na amsa gayyatar sa, to yanzu ya ji cewa na amsa kuma a shirye yake. Ya bani lokaci kawai, ya ce min za a yi zaman nan gobe, ko za a yi zaman nan jibi, ko za a yi zaman nan kaza, ya faɗi ranar kawai. Abinda nake buƙata yanzu daga wajensu, su sanar cewa ranar munazara ita ce rana kaza a masallaci kaza. Kun gane? Su bar min sauran, ni kuma zan zo har Gombe. Wannan wuri da suka faɗa zan je, zan taho da jami'an tsaro, zan zo, za a yi wannan munazara insha Allah cikin kwanciyar hankali. Jama'a kuma daga ko ina a duniya za ku sha kallo, za ku ga yanda wannan munazara za ta kasance akan idonku, saboda a fahimci abin da ake tattaunawa akai. Wannan shine. To Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.